Bismillahirrahmanirrahim. Uƙubar uwa. Babi na 8. Kar ku manta da like, comment and gode. Hakanan Asmi ta ji gabanta ya faɗi dim. Ta kasa magana. Kawai tunaninta ya tsaya cak. Fawaz ya ce, "Mom choose me to take care of her last baby girl. I'm your husband to be, Asma'u. Ni mai mijinki insha Allahu." Abu ta ji ya tsaya mata a wuya. Sai ta ji kamar kuka take ji, sai kuma ta kasa. Murya can ciki ya ce, "I love you, Asmi." Sauke kanta ƙasa ta yi. This is the first time wani ke gaya mata yana santa. A nitse Fawaz ya ce, "Zan dinga kiran ki Wifi daga yanzu." Shiru still ta yi, a hankali ya ce, "I'll be going to London gobe. It is 2 days trip. Idan na dawo I will come and see you, okay, Wifi?" Shiru ta yi jin ba ta yi magana ba ya ce, "Are you there?" Rasa abin da za ta ce ya sa ta ce, "Wayana zai mutu, my battery is low, zan sa caji." Da sauri ta cire wayan daga kunnenta, ta katse, ta yadda wayar tare da kifa kanta a gado. Tana sauke ajiyan zuciya. Kusan 3 minutes ya yi a haka, sannan ta tashi ta wuce wajen wardrobe nasu. Ta buɗe. Wani atamfa ta ciro gown ta saka green. Ya mata so simple a jiki. Ta saka hijab, sai kawai ta hau kan dadduma. Around 3 mom ta shigo gidan. Kashe motar ta yi ta shiga falo. Ramla ta ce, "Mom, sannu da zuwa." Ko kallon ta mom ba ta yi ba. Ta wuce ɗaki abinta. Amma ta fito daga ɗakinta ta kalli Asmi da ta gani gaban ɗakinsu. Tana kallon ɓangaren mom, sai kawai ta zo ta wuce ta. Ta tafi ɗakin mom kai tsaye. Ta sa hannu ta buɗe ƙofar da sallama. Mom na zaune tana ƙoƙarin ciro iPad mata daga cikin jakanta. Ganin Ammi sai ta tsaya tana kallon ta. Amma ta maida ƙofar ta rufe. Ta zo ta zauna kan kujeran da ke facing na mom, a natse ta ce, "Maman Aya, na san maganar da zan miki ba lallai ta miki daɗi ba. Sannan ba hurumi na ba ne. But all I know shine ɗa na kowa ne. Asmi da Ramla da Munir duk ɗaya suke a wajena." Amma ta ɗan yi shiru sannan ta kalle ta ido cikin ido ta ce, "Salima, yaran nan mu ne muka haifo su. Amma ki sani amana ne su a gare mu. Wanda Allah ya bamu ran gobe kiyama. Allah zai tambaye mu game da su. Haƙƙinsu na kanmu. Idan muka cutar da su, Allah zai saka musu. Sannan zai hukunta mu. Ke ne mahaifiyar yaran nan. Ki san me kike musu? Ki san ya fushinki yake a ransu. Na san sun miki laifi. But yanda kika share su is touching them. Tun jiya they could not eat sabida ke. They could not sleep sabida ke. Ba sa ci, ba sa bacci. Asmi tun jiya ta kasa saka lafiyayyen abinci a bakinta. Same with Munir. Duk da babansu ya tasa shi a gaba ya tafi school tun safe. I'm sure ba lallai ya ma gane abin da ake koyawar da su a makarantar ba. Gabaki ɗaya yaran kin bar su a gantali, duk sun zama wani iri. Idan ciwon zuciya ya same su ko hawan jini, I'm sure you will not forgive yourself, Salima. It is okay for us mothers to be angry. But kin fi kowa sanin mai fushin ki yake ma yaran nan. I don't even know what I'm doing. Ha, but seeing them is breaking my heart. What is so big da zaki ma Asma'u? Kalan taban da hala yaran da za ta haifa nan gaba za su gani a jikinta. A ganina, me wacce za ta yi faɗa ne da duk wanda zai yi inflicting such pain a jikin ‘yarki mace? Ba ke ki mata da kanki ba. Wallahi Allah zai tsayar da ke akan yaran nan. Amma ki yi haƙuri idan na shiga huruminki. Amma ta yi maganar ta tashi ta wuce ƙofa, ta buɗe ta fita. Mom ta bi ta da kallo, ranta ya dagule. Yau Aya da Aisha duk sai suka kira ta, kuma ta san babansu ne ya kira ya sanar da su. Ƙafafu ta kaɗa ta yi ɗan jan ajiyan zuciya da sauƙi, a natse ta ce, "Lami." Da sauri 'yar aikin su Lami ta shigo ɗakin, a natse ta ce, "Ga na Hajiya, kira min Asmi." Mom ta faɗi a taƙaice, hakan ya sa Lami ta fice. Asmi na zaune kan gado, idanunta sun yi jajir. Lami ta buɗe ƙofar ta ce, "Ki zo, mamanki na kiran ki, Asmi." Da sauri Asmi ta miƙe tsaye. Ta gyaɗa mata kai, gabanta faɗuwa yake. Ta fito tana tafiya a hankali. Ta wuce side na mom. A hankali ta buɗe ƙofa. Babu kowa a falo. Hakan ya sa ta wuce bedroom ɗin ta yi knocking. Da sallama daga ciki mom ta ce, "Come inside and lock the door."
Ki shigo ciki ki rufe ƙofar. Ƙofar ta buɗe a hankali, babu kowa a ɗakin. Ga dai ƙofan bayi a buɗe. Mai da ƙofan ta yi ta rufe, ta sa lock, ta tsaya a wajen. Daga bathroom mom ta ce, "Zo nan." Wajen bayin Asmi ta yi gabanta na faɗuwa sosai. Ta je gaban bayin ta tsaya. Mom na tsaye wajen tap, ga bucket tana tara ruwa. Ta ma Asmi wani kallo ta ce, "Zo nan." Wani irin nishi Asmi ta fara tana kallon mom. Yanda ƙirjinta ke motsi za ka ɗauka fashewa zai yi. Sai kawai hannayenta suka fara rawa, jikinta ma haka. Ta kasa magana. Ta ɗan shigo ta gaba-gaba bayin. Sai kuma ta ji knees nata sun kasa ɗaukanta. Ta dafa bango za ta yi kneeling. Bakinta na ƙoƙarin furta magana. "Mom." Taku ɗaya mom ta yi ta zo wajen, ta sa hannu ta wani fusgo ta cikin bayin. Asmi za ta tsala ihu mom ta buga ta da bangon bayin. Ta kai hannayenta kan wuyanta ta shaƙe ta da bala'in kyau. Idanunta na kaɗawa ta ce, "Saboda ke mutanen da ba su kai komai ba in educational level, I think NCE gare ta. But tana da audacity da za ta zo tana gaya min maganan banza. Ana cewa Allah zai tambaye ni saboda ke. Ke ɗin banza da wofi. Babanki bai kwana a nan ba. Duk da yana ɓangare na, and still ya biyo ni ya ci min mutunci a kanki da safen nan. Are you showing people ina making naki sad, eh? Are you showing mutane I'm hurting you?" Girgiza mata kai Asma ta yi tana tari. Idanunta sun yi ja kamar za su fito. Mom na wani irin kallon da ta ce, "Ni na haifo ki and I can't kill you, babu abin da zai faru. Shegiya wulaƙantacciya. Saboda ke ana ta kira na wani daraja gare ki Asma'u. Don maman ubanki." Wani irin kyarma ta fara, idanunta na juyawa kamar za ta mutu. Ganin haka ya sa mom ta sake ta. Asmi ta zube a wajen. Tana wani irin tari tana banƙarewa tana dukan wuyanta. Mom ta tsaya tana kallon ta. Zuciyarta na ta farfasa. Sai kawai ta juya ta sunkuci bucket na ruwa da take tarawa. Ta ɗaga ta juye a kan Asmi. Ta yi wani irin ihu da baya fitowa sosai. Mom ta ce, "Shegiya jaka kawai. Duk sanda aka min magana a kanki sai kin ji a jikinki." Za ta ajiye bucket ɗin sai kuma ta ɗaga bucket ɗin. Ta shiga buga ma Asmi tana rabka mata duk ta inda ta samu. Asmi na wani irin kuka tana kare fuskanta da hannayenta a ƙasan bayi. Mom ta jefar da bucket ɗin da ya fashe, ta juya ta fita daga bayin. Ta rufe bayin tana huci. Kaya ta wuce ta canja sannan ta fita daga ɗakin. Ta wuce kicin. Don yau ma baba na side nata. Kusan one hour tana a ƙasan bayin a haka. Sannan ta dafa bango ta lallaɓa ta tashi ta zauna ta ƙanƙame jikinta. This is the reason jiya she tried to protect Munir. Cause ba ta so mom ta fara mai irin wannan dukan. Gwara ita a yi ta mata don ta ma fara sabawa. Sosai take jin sanyi. But unless mom ce ta zo ta buɗe ta, bata isa ta fito da kanta ba. Wani irin zama ta yi kamar almajira. Tana kallon windon bayan. Hawaye na fita daga idanunta kaɗan-kaɗan har wajajen 5:30 na yamma sannan ta ji an shigo flat ɗin. Tana wajen aka zo aka buɗe ƙofar bayin. Da sauri ta kalli mom, jikinta na rawa. Muryarta baya fita sosai ta ce, "I'm sorry, mom." Wani kallo mom ta mata ta daka mata tsawa. "Tashi ki cire kayan." Zabura ta yi ta miƙe tsaye da ƙyar tana dafa bango. Ta shiga cire kayan, mom na kallon ta. Hawaye sake kwararo mata daga idanu suka yi. Mom ta ce, "Yayyinki ba su taɓa ja da dokana ba. And look at them, they are living a very fruitful life. The next time zan ce ki yi abu ki na hana ki abu ki ƙi, ko na ce ki yi abu ki ƙi. Wallahi wallahi zan share sunanki daga cikin yaran da na haifa. Alhamdulillah ba ke kaɗai gare ni ba." Daidai ta cire rigan ya rage saura pant and bra. Hannayenta duk ciwo saboda yadda ta dinga kare fuskanta da su. Da mom na buga mata bucket. Mom ta mata wani mugun kallo ta ce, "Ko ina za ki kai girman nono oho, jaka kawai. Sai na kai ki an cire su ko su suke sa ki feeling kamar kin girma. Baki san zan iya tattaka ki ko kin kai shekara 100 ba. Juya na gani."
Juyawa ta yi mom ta bi bayan nata da kallo. Duk shaida na dukan shekaran jiya. Juyawa ta yi ta koma ɗaki can ta dawo da magani a hannu. Ta buɗe ta fara shafa mata tana faɗa ta ce, "Kun yi waya da Fawaz?" Gyaɗa wa mom kai ta yi alamun eh. Mom ta ɗan yi shiru can cikin kakkausan murya ta ce, "I choose him for you. Shi za ki aura. Shi kaɗai ne namijin da na yarda da shi in your life. Kuma ban ce you should get distracted da soyayya ba. Tsakaninki da shi biyayya. Your top priority shine ki gama law school da good grade. Sai bayan kin gama law school zan tura shi ya ga babanku. A sa rana. Ko a yi bikin kina kan NYSC ko bayan NYSC. So ki saki jiki da shi, yaro ne mai tarbiyya. I choose him for you. Jiya ni ma ni na kira shi kotu don ya zo ya ganki, duk da ya san ki tun kina little girl. Sistan shi ƙawar yayanki Aya ne. Are you remember, right?" Gyaɗa mama kai ta yi jikinta har sannan rawa yake. Mom ta ce, "Shi ma I told him ban so ya distracting naki da soyayya ba. Focus on your goals, am I clear?" A hankali ta ce, "Yes, mom." Mom ta ce, "All the files da na baki gobe za ki bani summary kowane case. I don't bloody care how you do it. Get out of my bayi." Da sauri ta ɗauki rigar ta ɗan juya mom baya tana mai da riganta. Mom na kallon ta. Kusan Asmi ta fi yayyinta duka nono. Har Ramla da take gani tana da shi. Ina za ta kai su haka? Wuce ta ta yi ta fita daga bayin tana tafiya kaɗan kaɗan ta fice. Gwanin tausayi. Tana fita Munir na shigowa. Da sauri ta yi gefe za ta wuce shi. Ya kama hannunta. Cik ta tsaya ta ɗan sauke kanta ƙasa. Yana kallon ta ya ce, "Why did you cry? Did mom beat you again? Mom ta dake ki? Are you your clothes wet? Ruwa ta watsa miki?" Fuske hannunta ta yi da sauri ta ƙaƙalo murmushi ta ce, "Bayi na wanke ma mom. Mom, yes, I cried saboda ta haƙura." "Je ka ba mom haƙuri kai ma Munir." Ɗan jim Munir ya yi yana kallon ta. Tausayin Asmi yake ji sosai. Hakan ya sa ta tura shi. Ganin yana ƙoƙarin magana ya wuce side na mom, ita ma ta wuce. Kano. 2 days to Sallah. Yau tun safe shirye-shirye ake a gidan. Abba is very cultured and family man. Baya wasa da zuwa garinsu babban sallah. A ƙauye suka taso bayan mahaifinsu ya yi kuɗi. Ya dawo da su cikin birnin Bauchi. So duk sallah a nan Bauchi suke yi. Ranar sallah na biyu kuma sai su je ƙauye ziyara. Mami is very busy da shirye-shirye. Gwaggo da sai yau ta zauna a gida. Dan tun da aka mata takwara a gidan mai jego take zama rainon takwaranta. Ita ma nata aikin take, uban kayan da Gwaggo ta haɗa na tafiya za ka ɗauka ba za ta ƙara dawowa gidan ba. A manya-manyan Ghana must go ta haɗa komai. Abdallah kawai ake jira ya dawo da motoci daga sabis. A jejjera komai, gobe da safe za su shiga hanya. Gently ya shiga saukowa daga staircase. Yana sanye da wani wando black sai maroon t-shirt da ya zauna a jikinsa da kyau. Ya saka p-cap black a kai sai black shade a idanun shi. Ya goya black backpack a baya. He looked so handsome and cool. Babu kowa a falon sai ƙamshin turaren wuta da ke tashi. Muryar Mami da ya ji a kicin ya sa ya tafi wajen. Bai taɓa fita bai sanar da maman shi zai fita ba. A gefen kicin ɗin ya tsaya cause bai ma so ya ga matan da ke taya ta aiki. Murya ƙasa ƙasa ya ce, "Mami." Da sauri Mami ta juyo jin muryar Hamad. Ganin bata gan shi ba ya sa ta kalli matan ya Mustapha da ke wajen ta ce, "Ina zuwa, Ummi." Ta fito daga kicin ɗin. Ganin shi tsaye a gefe ya shirya tsaf. Kan shi na ƙasa, ya yi kyau sosai. Ya sa ta ɗan tako dab da shi ta ce, "Ina za ka, Hamadi?" Murya can ƙasa yadda daga shi sai mamin shi za su iya jin me yake faɗi ya ce, "Zan je na samu wani cafe software ne da suka sa ne musu rannan sallah za su buɗe cafe." Murmushi mami ta yi sosai ta ce, "Masha Allah, alhamdulillah. Allah ba da sa'a. Ya ci gaba da kawo maka aiki haka. Ka yi gudu a hankali, ka san titi a cike yake sabida sallah, sai ka dawo." Gyaɗa mata kai ya juya ya fice. Mami ta bi shi da kallo har ya fice. Sannan ta koma kicin. Compound ɗinsu ya fito ya goge mashin ɗinsa. Ya hau kai. Ya tada aka buɗe mai gate ya fice. Cafe da ɗan nisa but haka ya je. He installed it for them. Ya nuna ma ogansu yadda ake amfani da shi. Suka yi test running, aka yi order from side ɗin. Sannan ogan ya mai godiya ya biya shi payment nashi 250K.
Ya karɓa ya fito lokacin around 12:30. Wani masallaci ya tsaya ya yi sallah, sannan ya fito ya hau mashin nashi. Wani babban plaza ya je. Ya yi parking sannan ya shiga cikin mall na wajen. He want to buy something for Mami, Abba da ya Mustapha. Tunda yau ya samu kuɗi. Wajen agogon maza ya je, wasu agoguna ya zaɓo masu kyau guda biyu, 50K each na Misira. Sai ya je ɓangaren mata ya tsaya tiris. Ya rasa me zai siya wa mamin shi. Bai taɓa sayan wani abu na mata ba. Idanun shi ne suka sauka kan set na wani sarƙa da ɗan kunne da warwaro. Is 35K. Ɗauka ya sai ga wani red belt babban gaske. Haka nan Gwaggo kawai ta faɗo ran shi. Bai taɓa really siya ma family shi wani abu ba. 'Cause baya aiki, sai dai su bashi kuɗi. Kawai ɗauka ya ga 15K gyalen. Ya biya kuɗin su 150K. Ya sa kowanne aka yi packaging daban, ya fito ya sa komai a jakan bayan shi. Ya hau mashin nasu. Sai ya wuce shagon da yake sayan turare. Ya sai ma kanshi da Hamid, sai ya Abdullahi da ya Faisal. Sai da ya kashe 80K a shagon, ya rage saura 20K kacal a kuɗin. Sannan ya hau mashin ya biya filling station ya sai full na 5K a mashin. Sannan ya wuce hospital ɗin ya Mustapha. Ya yi parking, ya ciro wayan shi ya dialing number sa. Wayan na gab da katsewa ya ɗaga ya ce, "Hamadi." A nutse cike da girmama ya ce, "Ina waje, yaya." Yana maganan ya katse wayan. Mustapha ya san Hamad ba zai taɓa shigowa ba. He's even used to it. Duk da bai ce masa ya zo ba. 'Cause ba zai taɓa iya cewa yaya ka zo ba. But he knows yana jiransa a waje ne. Akwai that respect in Hamad sosai. Fitowa ya same shi yana tsaye a wajen, goye da jaka. Ga wani paper bag a hannunsa. Ya ƙaraso wajen ya ce, "Hope everything is fine, Hamadi." Gyaɗa mai kai yayi, ya ɗan sauke kansa ƙasa tare da ɗaga hannu ya bashi paper bag ɗin. Mustapha ya ɗan kalle shi sannan ya sa hannu ya amsa. Hakan ya sa da sauri Hamadi ya juya zai hau mashin. Ƙarfi ya Mustapha ya riƙe sai ce, "Ina za ka? Tsaya, menene wannan? Na waye?" Kansa a ƙasa ya ce, "Naka ne." Da sauri ya Mustapha ya ciro akwatin. Agogon ya buɗe da sauri ya ce, "For me? You got this for me, Hamadi?" Daidai agogon ya bayyana. Mai kyau, brown. Shiru ya yana kallon agogon. Sai kuma ya kalli Hamadi da kanshi ke ƙasa ya ce, "A ina ka samu kuɗi, Hamadi?" Very low voice ya ce, "A design website for one cafe, they paid me." Da ɗan faɗa ya Mustapha ya ce, "Shine ba za ka ijiye kuɗin ka tara ba? Why are you wasting money? Na ce ma I need agogo ne?" Har lokacin kan Hamad a ƙasa bai ce komai ba. Ya Mustapha ya shiru yana kallon agogon. He is feeling very emotional. 'Cause duka ƙannensa sai dai shi ya musu abu. He's the first one, so kwata-kwata bai taɓa tasowa da wani expectation na ƙannensa su mai abu ba. Ba wai ba sa son juna ba. No, they are united. Kawai dai wani cikinsu ya sayo specific gift ya bashi. Wallahi ba su taɓa ba. Sai yau da Hamad ya mai, so abin ya mugun taɓa shi. She was even speechless. Sai ya kalli agogon, sai ya kalli Hamad da kanshi ke ƙasa. Gently Hamad ya ji ya Mustapha ya rungume shi. Cike da so ya ce, "Thank you, Hamadi." Wani irin kunya ne ya kama Hamad, kamar zai nutse a wajen. Ya ɗan shiga komawa baya alamun ya sake shi. Abin ma sai ya ba ma ya Mustapha dariya. Ya sake shi, ya kai hannu ya ɗan ja kunnen shi ya ce, "Even a hug from you, big brother, kunya ko?" Kanshi na ƙasa har lokacin. Bai magana ba. Ya Mustapha ya ce, "Thank you, Hamadi, na gode." Juyawa ya da sauri ya hau mashin. Ya kunna ya bar wajen. Ya Mustapha ya bi shi da kallo har ya fita daga gate na hospital nasu. Ya sake kallon agogon shi, ya yi shiru, sannan ya maida ya rufe. Ya sa a jaka. Ya wuce ya koma cikin hospital ɗin. Wuraren ƙarfe 2 ya kai gida, a falo ya ga Gwaggo tana cin alalen gwangwani da aka yi da sun kai guda shida da manja. Ga kaji a gefe, ga ruwa, ga Maltina na gwangwani. Tana ganin shi ta washe baki ta ce, "Oyoyo Hamadina. Hamadina ya dawo. Zo ka ci abinci." Ga mamakin da sai ta ga ya taho. Yau ne rana na farko da take kiran shi ya zo. Hamadi ya zo. Ta shiga miƙewa da sauri tana wani irin murna ta ce, "Bara na ɗauko ma cokali." Ta yi hanyar kicin. Zama ya ciro gyalenta ya ajiye mata ya miƙe. Daidai Gwaggo na dawowa ta ga ba shi a wajen. But ga gyalen a wajen da ta tashi. Da sauri ta ijiye cokalin ta ɗauki ledan gyalen. Ta shiga warwarewa ta ce, "Me nake gani haka? Hamadi, zo zo. Taho, yau ɗanki ya yi abin arziki, Hamida."
Gwaggo ta shiga warware gyalen Mami na fitowa daga ɓangaren Abba. Ta zo Gwaggo ta ce, "Kin ga Hamadi ya siya min mayafin sallah. Ni Madina. Oh, dama yaron nan na da kirki da hankali haka. Dubi mayafin nawa fa." Sosai Mami ta ji daɗi ta ce, "Masha Allah, a kashe lafiya Gwaggo." Gwaggo ta ce, "Ni na san Hamadi ya yi kuɗi na more, ba sauran gantalallun da matansu kaɗai suke kashe ma kuɗi ba. Jibi abin da yaron nan da baya aiki ya siya min na sallah, banda ke da kika bani atamfa. Shi kuma Abubakar ya min leshi da atamfa. Gwara-gwara likita ya min takalmi, amma sauran ko oho ba su saya min ba. Ki ga wannan gyale kamar wata amarya da Hamadi ya siya min. Oh Allah, Allah ka ƙara ma yaron nan lafiya, ka kuma ba shi aiki saboda za mu huta. A za mu huta Madina." Mami murmushi ta yi ta ce, "Cinye abincin ki to Gwaggo." Da sauri Gwaggo ta ce, "Haka ne ungo, linke min ki maida min ita a cikin leda. Zan je ne mai godiya. Kin ga ya siya min mayafin amma kunya ya dinga ji. Har ya gudu ban yi mai godiya ba." Linke mata Mami ta yi ta wuce sama abinta ta koma ɓangaren Abba. Tana haɗa mai kayansa. Tsaf ta gama ta fito ɗakinta ta shiga. Sai ta ga 'yan leda kan gadonta. Da sauri ta wuce ta ɗauka ta buɗe ta ga sarƙa mai kyau da ɗan kunne da warwaro har da zobe. To masu saurare, za mu dakata a nan. A yanzu ne za mu fara shiga cikin ƙundarin labarin. Saboda haka kada ku bari.